Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da zanta da BBC sashen Hausa suka yi da shahararriyar 'yar kasuwa kuma 'yar social media wacce ake kira da suna Laila Ali Othman, inda a cikin zantawar ta faɗi irin ƙalubalen da ta fuskanta cikin aure da kuma dalilan da suka sa ta fifita kasuwanci akan aure. A ce wata ba za ta iya jure miji ya ce ta yi kaza ta ƙi ba. Misali, miji ya ce yi min girki, ita fa ba za ta iya girki ba daga ɓangaren ta, ba za ta iya jure wannan ba. Amma kuma a wani ɓangaren in ta duba mahanga ta shari'a, Allah zai iya fushi da ita, zai iya mata azaba saboda zunubi take ɗauka, mijinta ya umarce ta ta saba masa. To wannan yana cikin dalilan da suka sa ta raba da mazajenta, duk da kasancewar suna ganin kamar wato mazajen ne suke sakinta, amma a ce wata ita da kanta ita ce ta nemi a sake ta. Kuma tana ba da wasu shawarwari ga mata da mace idan ta tsaya da kafarta tana iya zama wani abu ba tare ta dogara da wani ba. Wannan magana ta faɗa magana ce mai matuƙar hatsari a cikin society irin namu. Society ɗin da mata suke kangarewa maza, fatuntunu suka yi yawa, mata suka yi yawa, ga sanan ba mijin aure. Idan mata na cikin gida suna jin irin waɗannan maganganun, duk macen da ta kangarewa miji ta dalilin irin wannan maganar, ta zo ta ƙin ta raba da mijinta, ta yi babu, ta zo ita ba kasuwancin babu auren, wataƙila ta dalilin haka ma idan ta faɗa duniyar shashanci, to fa masu irin wannan fatawar muna jin tsoron kada ya zama na suna da kamasho game da irin wannan mummunar ɓanna da ta kunno kai cikin al'umma. Bayan jawabanta muna tafa da shawarwari ga iyaye mata wanda zaratan malamai guda uku suka ba da, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, sai kuma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da Sheikh Abu Ja'far As-Salafi daga Jamhuriyar Nijar. Duka shawarwari ne masu matuƙar muhimmanci cikin takaitaccen jawabi wanda idan mata suka ɗauka suka yi aiki da su sun fi alkhairi daga irin wato ko hannunka mai sandar da irin su Laila Ali Usman da sauran mata suke yi a wannan zamanin namu, zamanin da yake cike da haɗari, yake da matuƙar ƙishirwan malaman addini su magana, amma kuma an jarrabe mu da wasu fatawoyi waɗanda ba su fito daga tsatso na wato fatawoyi na ainihin littafan addinin musulunci ba. Gabanin mu gabatar muku da wannan shiri kai tsaye, bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Allah Ubangiji ya samu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wani ɓangare na wannan hira da aka yi da Laila Ali Uthman, wanda BBC sashen Hausa suka yi da ita.
Da mijina na biyu ba wanda, babu mutum ɗaya da ya tallafa min, babu ko mutum ɗaya. I can stand and say, not family ba, yan uwa ba, ba ƙawaye ba, ba aboki ba, ba mutum ɗaya da ya tsaya min kan cewa, "Oh Allah sarki, aurenki ya mutu, ai ba laifinki ba ne." Saboda ni tun da na tashi a gidanmu kowa kallon, "Oh, wannan yarinyar ta cika fitina." Ana gina kaman fitinanniya. Ina da kaman mind of my own, abin da nake so shi zan yi a lokacin da nake so in yi. To kowa yana mun kallon daman fitinanniya ne, so ita ta kora mijin, ita ta saka mijin ya rabu da ita, ita ta yi kaza, ita which ba ƙarya a ciki. Ni, to be honest, I never, bana taɓa cewa ni victim ne, saboda duk aure na biyu ni ne na ce ina son in bar mijin, ba wai mijin ba ne ya ce na so ya bar ni, ba wai kuma duk mijin ya mun wani abu out of the ordinary ba. Kawai ka auri mutum ka ga cewa, oh, rayuwar da ka yi tunani shi ne ba shi ba ne, kuma zama da shi zai kawo min kawai ci gaba da zunubi ne, in ta maybe in ta mishi bakin rai, in ki dafa abinci, duk wani abin da ya kamata a matsayin ka na mace ki ma namiji, zan ce ba zan yi ba. So me amfani shi? Gwara ban yi, gwara bana gidan da har in ci gaba da neman zunubi. Din how I see it is, aure ma kanka ne da kuma Allah, ba ma mutanen waje ba ne. So in har kaina ba, I'm not satisfied, ba zan kuma satisfying Allah ba. There's no need for me in zauna a gurin in rinka cewa, "Oh, ai mutane za su ce, mutane za su ce." Saboda haka duk mace za ta yi facing nashi, but ability ka na mace ka cire kanka a tunanin wai ko duk wani ya taimake ka ko wani ya tsaya a bayanka ko wani abu. Kai dan adam ne, mutum ne kai ɗaya, and komai da kake so za ka iya yi ba tare da kowa ba. By the time ka zama successful, yanzu nake gaya mata, in dai ka gama duk wannan abin, ka zo ka cimma burin rayuwa, ka zama business ɗinka yana yi komai, kowa zai dawo. Duk wanda ya duba ka ya ga, oh, ba fa iskanci ta fita yi ba, ta fita ne ta zama mutumiyar kanta, ta samu kwanciyar hankali ma rayuwanta, ta yi ma Allah biyayya kamar yadda Allah ya ce, ba tare da ai ba sai lalle kana da yi ma Allah biyayya kamar.
Sai in wa Allah muku rahama. Abin da zan faɗi game da wannan shine, maganganun da ta yi akwai abin dubawa, akwai kuma abin da ya kamata a yi ainihin wato ko nazari a kansa. Abin duba a cikin maganganunta shine abin da ta yi ikirari na cewa ba za ta iya jure wasu umarni na miji ko walhalin miji ko wani ƙalubale da za ta iya fuskanta daga namiji ba. Wannan dalilin yasa ta zo ta tunkari kasuwanci. A wannan gabar ina so in yi magana akan wato yanda wasu daga cikin mata matsalolin gidan aure sukan yawaita a kansu. Yanda wata za ta zauna a gidan miji kamar baiwa, miji zai riƙa azabtar da ita da abin da ya kamata da abin da bai kamata bai sata. Wannan wuce gona da iri. Daga cikin maza akwai wanda bai damu ya ciyar da matarsa ko ya tufatar da ita ba, duk ita take wa kanta. Sannan hatta nashi nauyin abin da ya shafi wankin kayansa da na yaransa, komai kai, hatta kuɗin da zai kashe wani lokacin ita zai zo ya rimba, musamman ya san tana kasuwanci. To idan zaman hakan ya haɗa da ƙarancin zaman lafiya da cin mutunci da duka da zagi, babu wata mafita ga mace a irin wannan lokacin bayan an bi wasu hanyoyi na maslaha, maslaha bata yi ba, sama da ta nema kanta mafita. To a irin wannan yanayin ma iya cewa irin su Laila Ali Usman, duk da yake bata alakanta rabuwarta da mazajenta da cewa sun ki ɗaukar nauyinta ba, to amma Allah kaɗai ya san me ta ɓoye a zuciyarta, domin ba komai ne ya kamata mutum ya fito ya faɗi a social media ba. To mu farlanta abin akan kowace mace da take fuskantar ƙalubale da barazana a gidan miji. To duk macen da ya zama da cewa tana fuskantar irin wancan ƙalubalen, miji bai bata kyakkyawar kulawa ba, bai ɗauki cikakken nauyinta ba, sannan kuma ya tsare ta a gida, to a irin wannan yanayin tana da dama na ta nemi ya rabu da ita, matuƙar ta bi hanyoyi da matakan da ya dace duk ba a samu maslaha ba. Ta nemi wani wanda zai iya kiyaye mata mutuncinta. Akwai mata da yawa waɗanda wata ta jarraba auren a can, ta kuma jarraba, Allah bai bata dace ba. Ƙarshe sai ta ji auren ya tashi a kanta, sai ta fara tunanin kawai bari ta fara kasuwanci ko kuma bari ta yi ainihin wato zauna da kafarta. Abin da zan faɗi akan irin waɗannan, dama shi aure asali ba a ce wajibi ba ne akan kowa. Aure na zama wajibi akan wani banda wani, haka su ma matan aure na zama tilas akan wata banda wata. Duk macen da ta san cewa za ta tsare mutuncinta da addininta, ba za ta yi zina ba, ba za ta yi alfasha ba, dan ba ta yi aure ba tun farko ba za a ce ta yi laifi ba. Haka dan ta yi auren ta rabu da mijin, ta riƙe kasuwanci, ta kare kanta daga fushin Allah, duk wani abu da zai janyo mata azaba Allah ta kiyaye, ta ɗauki hankalinta daga sha'awar maza, ba wanda zai zarge ta akan ta aikata laifi. To amma duk macen da ta san ba za ta iya kuɓutar da kanta daga sha'awar ɗa namiji ba, ba za ta iya kuɓuta daga fituntunu na zamani ba, tana jin tsoron in ta ce za ta zauna ba miji, maza za su yi ta kawo mata farmaki, ko ba za ta iya kare kanta ba, za ta iya rufta cikin wato fitinar aikin yan wuta, wato zina. To abin da ya fi kyau ga mace, duk irin kalubalen da ta fuskanta na ta auri wancan an samu matsala, ta auri wannan an samu matsala, ta yi haƙuri ta ƙara auren wani, ta Ta kuma yi nutsu sosai, ta ɗauki shawarwarin iyaye gabanin a yi auren, domin ta auri wanda ya dace, wanda ake ganin zai iya riƙe ta, za su yi zaman aure zama na dindindin. Wannan shine shawara ta wannan fuskokin guda biyu. Daga ɓangaren ta, abin da ta yi ikirari na cewa ba za ta iya jure namiji ya riƙa sa ta aiki da wahalhalun gida ba, kuma amma ba za ta iya jure, wato tana jin tsoron zunubin da za ta iya ɗauka na kangare masa. Wannan abu ne mai kyau daga ɓangaren ta, mutum ya ainihin yi wani abu yadda cewa wannan abin laifi ne. Ta fi alkhairi ga da yawa daga cikin mata waɗanda ba su ɗauki wannan a matsayin zunubi ba. Domin wasu ma fatawa suke bayarwa cewa mace ta hidimta miji ba wajibi ba ne ba. Daga cikin su akwai wacce take cewa ba za ta iya girki ba, balle ta iya wanke hatta singileti ta mijinta. Ba ta yadda ta hidimta miji ba, amma ta yadda ta gamsu miji ya nemo ya bata ta ci ta sha, miji ya suturta ta, wataƙila ma har yi wa iyayenta da 'yan uwanta. Awa za ta iya masa ba. Sannan wataƙila irin waɗannan sun gamsu ya ɗauko ta ƙatuwa balagaggiya wacce ta fita yaranta ya ajiye a gidan, ta riƙa masa girki, ta riƙa wanke masa kaya. Kaga daga nan idan ƙofar kwartanci ta buɗe ta sa mijinta a cikin fitinar kwartanci, aikin 'yan wuta, ita ce ta jawo kanta da mijinta wannan fitina ɗin. Da haka wannan ta wannan fuskar wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Da haka duka masu cewa ba dole ba ne mace ta hidimta miji, da ita Laila Ali Usman da take da ra'ayin dole ne mace ta hidimta miji amma ita ba za ta iya ba, duk ba abu ne mai kyau. Matakar mace ta samu mijin da zai ɗauki nauyin rayuwarta ta ko ina, ya ɗauki mata nauyin rayuwa da ci da sha da sutura da muhalli da magani da abubuwa da na yau da kullum waɗanda ya zama tilas akan namiji, wanda al'umma ta san su al'adance da addinance, babu wani dalili da zai sa mace ta gajiya hidimta miji. Matakar akwai soyayya a zuciyar mace ga namiji, to ba ta jin gandar ta yi masa hidima. Idan kuwa babu so, to dama ba abin mamaki ba ne ba ya sa ta taƙi, domin yana ɗaya daga cikin ma'aunin son mace ga miji, kai son kowa ga kowa ba shine biyayya. Duk inda mace ba za ta iya wa mijinta biyayya ba, to babu soyayya kenan. Haka ina ba da shawara ga mata, ku bi mazajen ku sau da kafa. Da abin da mijinki ke yasa ki, in dai ba saban Allah ba ne, ki daidai gwargwadon ki. In abin da ba za ki iya ba ne, ba sa maslaha, ki fahimtar da mijinki ko iyayensa a sulhunta ya riƙa sa ki abin da za ki iya. Amma ki ɗauki fikirar cewa ba za ki iya ba, ko ki ɗauki fikirar cewa ma ba tilas ba ne ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To baya ga haka, kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu gabatar muku yanzu da shawarwarin da malamai suka ba da ga mata masu matuƙar tsada. Shawarar malami na farko shine shawarar Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda malam ya faɗi wani babban abu da miji baya so kuma yana bawa mata da yawa matsala, shine yawan karɓe-karɓe.
Bari in gaya miki, hanni mai wa'azin da waɗannan ma da suke gefe na duka su haddasu, wallahi ba ma son bani bani. In dai mace za ta zo ta saka a gaba, ba kaza, ba kaza, ba kaza, duk imaninka da wa'azinka da ayaka da hadisinka sai ka ce dan Allah malama ya isa haka. Da haka siyasa ake yi wajen gaya wa miji, a bani kaza a raba, a bani da kaza. Gashi baby ma ba ta da lafiya, maganinta ma ya kare ba a siyo ba. Ke tun da aka zauna zaman hira sai dai ki kawo matsala. Famfon ban ɗakin mu ma yanzu haka a kashi a balle yake, ba ma iya amfani da shi. Sai ya ce rubuta problem, problems, kullum problems kike kawowa.
Wannan abu ne kamar yadda malam ya faɗa, kowa a duniya ya san wannan. Dukkan ɗa namiji baya son yawan bani bani, musamman ɗazu an yi yanzu an kuma. Wata macen ba ta da siyasar ta kawo buƙata guda ɗaya, idan miji ya biya mata wani lokaci ta ƙara bujiro da wata. Lokaci guda za ta dinga yi masa lissafi, kamar ka ce ba ajiye shi don komai ba, sai dan ta dinga masa lissafe lissafi. Wani abu mai muhimmanci, wani abu ba mai muhimmanci ba. Abinda mata ba su sani ba, yawan karɓe karɓe da yawan roƙe roƙe ga mace daga mace ga miji yana janyo miji ya tsani mace. Sai dai kuma wata tana iya cewa to tunda haka ne kawai mace ta fita ta kama sana'arta. Amsa a nan shine ta yi zamanta a gidan mijinta, ta bi mijinta, kuma ta yi sana'a a gidan mijin. Sai zamana tana ɗaukewa kanta nauyin wasu abubuwan ba ta sai ta roƙi miji ba. Sannan shi kansa mijin wani lokacin in yayi wani abun, wani abun ta hutar da shi, domin ta sani cewa duk abin da za ta samu na arziki a wannan duniya, idan ba ta da miji ba shi da wata ainihin kima a idan mutane, domin darajar ɗakin mace a darajar mace ɗakin mijinta, kamar yadda ake faɗi. Malami na biyu da za mu gabatar muku shine Sheikh Abu Ja'far As-Salafi daga Jamhuriyar Nijar, inda ya ba da shawara mai matuƙar muhimmanci. Malam ya faɗi wasu abubuwa guda biyu wanda dukkan mace idan ta kiyaye miji to ba za ta zauna lafiya da mijinta.
Da sun fahimci wani abu da sun huta gaba ɗaya. Da mata sun fahimci cewa namiji a rayuwar aure ababe biyu ne yake buƙata kawai. Duk namiji, kar ka cire dattijo ko tsaka-tsakiya, duk namiji waɗannan ababe biyu in ya same su a wajen mace to ta gama da shi. Al-ihtimam wa taqdir, kulawa da shi, ya ji cewa ana tattalin shi, ana terere da shi, ana ba shi mahimmanci.
Ana ba da lokaci domin yi mai abin da yake so. Sannan na biyu, girmamawa. Namiji shi so yake in ya zo gidan shi ya cewa wata gwamnati ce ya shigo, shi wani sarki ne. Ta rinka mutunta shi, in tana mai magana ta san mi za ta gai. To kaga in tana mutunta shi, tana kula da shi, duk abin da ake so a rayuwar aure sun shige cikin wannan. In tana mutunta kan kace mata zauna za ta zauna, tashi za ta tashi, karki shauri kaza ba za ta shi ba. In kai mata umarni za ta yi biyayya, in ka hana ta za ta hannu. Abin da kake so ta yi ma za ta yi ma, shikenan. Waɗannan ababai guda biyu su kaɗai ne namiji yake so a duniya. Amma duk abin da zaki yi, inda baki girmama shi a maganganunki ko a ayyukan da kike yi, to ba zai taɓa ganin kimar ki ba. In kan boka zaki dahe ki sa a miya, ba za ki kima wurin shi ba. An fahimci wannan? To haka idan kuma ba a kula da shi, namiji kamar jariri ne, kamar yaro ne ƙarami, ko da da hurhura yake. Haka ne ko ba haka ba? Duk namiji ya sa haka, namiji yana son a kula da shi. Wurin nawa bai biyu mace ta kula da su, shikenan ta gama da namiji. Kamar yadda ita kuma mace abu guda ne take so gare ka rak, ba biyu ba. Yawa kun san damar lizzakari mislu hazzil unsi, su abu guda ne suke so, amma wannan ba darasin shi ba ne. Hazzil unsi, su abu guda ne suke.
Malami na uku da za mu gabatar muku shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda malam ya ba da shawarwari masu matuƙar muhimmanci ga iyaye mata akan sassauta kishi. Wasu daga cikin mata musamman suna ɗauko miyagun tarbiyoyi daga cikin fina-finan Hausa. Mace tana iya ɗaukar makami ta kashe miji ko ta kashe kishiya ko ta boboka duk dan kada mijinta ya ƙara aure. Kamar muka ga wani bidiyo mai tada hankali, wata mata ta cakawa yarinya ƙaramar wuƙa, ta bi ta cikin ta daga nan ta fito tana. Gashi dai bisa ikon Allah da ke rai a hannun Allah yake, yarinya bata mutu ba. An caka ma wata wuta da wuƙa daga nan ta bullo ta nan. Wai fa saboda ta ji labarin uban yar yana ziga mai gidanta ya ƙara mata kishiya. Kawai saboda baban wannan yarinya yana ba mijin ita wannan mata shawara ya ƙara aure, a zatanta shine ta zo ta burma wannan yarinya wuƙa. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne wanda ya faru. Ban kawo muku bidiyon ba saboda tsananin tashin hankalin da ke tattare da wannan bidiyo. To a irin wannan yanayin wasu suna zaton wannan fa ita ce hanyar da za ta bulle da su. To amma kuma a gefe ɗaya abin da waƙi yake tabbatarwa na yau da kullum shine matan da suke kwantar da wuya su rusuna miji lokacin da yake neman aure, su rungumi kaddara, su girmama alaƙar su da mijinsu har yayi aure, sun fi cin nasara sama da waɗanda suke tada hankali. Mata da yawa da suke kin yadda mijinsu ya ƙara aure suna siwa kansu tiket na ainihin mutuwar auren su ne. Da zarar mace ta ɗauki gabaran mijinta ba zai ƙara mata kishiya ba, kamar tana siyo takarda da biran da za a sake ta ne. Saboda haka dole mata su nutsu su shiga taitayin su. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ba da shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Duk macen da ta yi haƙuri da mijinta yayin da yake ƙoƙarin ƙara aure, to fa bayan aure za ta zama surukarsa ne. Ya al'amarin yake, ba tare ɓata lokaci ba, barin haɗa ku da malam domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Nan wata rana sai ya gaya mata cewa to abin nan da muke magana yau da gobe na ƙarin aure fa ya taso. Don haka me kike so in yi maki na kyautatawa? Sai ta ce babu abin da nake nema kai min, duk abin da miji ke wa mata ka gama yi mani, babu abin da baka yi mani ba a wannan duniya. Kaga wannan alama ne na mata kware, mata kirki. Duk mata da take iya buɗe baki ta faɗa wa mijinta cewa duk abin da ake yi a duniya kamun, kaga ai ƴar ƙwarai ce, ta samu tarbiyya, diyar manya ce. Ta ce duk abin da miji ke wa mata ka mani, don haka ba abin da nake buƙata a wurinka sai abu ɗaya. Abu ɗaya. Ya ce menene kike so? Ta ce so nake ka riƙe ni bisa amana. Ina son ka riƙe ni bisa wannan. Da mata suna ganewa wannan kalmar wallahi ta fi duk bala'in da zaki. Wanda ya ce amana ya riga ya karya zuciyarka. Amana ba wasa ba ce, ko da wani yare aka faɗe ta. Iya abin da take nema a gurinsa ya riƙe ta bisa amana. Jama'a muna ganewa? Baiwa Allah nan aka yi auren nan bata tada masa hankali ba, bata nuna ɓacin rai ba, bal da aka tashi aka yi auren ta yi masa ɗinkuna da yawa, ta yi wa amaryarsa ɗinkuna, ta ba ta kyaututtuka da turaruka da abubuwa, kuma suka zauna lafiya. Har yau suna zaune lafiya, gidan yana cikin alkhairi. Ran Asabar ɗin nan muna tare yake ba mu wannan labarin, matarsa da yake aure. Ai idan aka wayi gari mijinki zai yi aure, kika yi haƙuri sai ya koma sidiki, kunyarki zai riƙa ji.
Amma idan kika tada hankali, ɗayan biyu ne zai faru ko uku. Ko dai auren ki ya mutu, ko ba haka ba? Ko na biyu, a yi auren ba ki da mutunci, auren ki yana nan darajar ki ta zube. Ko abu na uku, a wayi gari ba ki da mutunci wajen wadda za a aura. Ba shi ke faruwa ba? Shi ne. Don haka kwantar da hankalin uwar gida yana da mahimmanci lokacin da miji zai ƙara aure. Kuma kullum ba za mu daina cewa a ƙara aure ba, saboda yadda ake da adadi na mata ya yi yawa. To kaji, kuma maza sun zama kamar raggaye, hada limamai, magana ta gaskiya. Yauwa.
To iyaye mata, nasihohi ne masu muhimmanci malam ya muku. Kun saurari nasihar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da sauran malamai. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya baku ikon aiki da nasihar malamai. Ku kiyayi rudi da hayaniyar 'yan social media da wasu mata da ake gayyata ake shirye-shirye da su waɗanda ba malaman addini ba ne ba. Babu wanda ya san daidai da ya kamata da rashin ya kamata, ya san halal, ya san haram, ya san duk komai da ya shafi rayuwa wanda ya kamata kai a tsari na natsuwa mai kyau sama da malamin addinin musulunci. Saboda shi malamin addinin musulunci yana haɗa wayewar jiya da ta yau, yana haɗa wayewar addini da kuma wayewar rayuwar duniya. Sannan yana bujuro da duk abin da mutane za su aikata a bisa ma'auni na karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani. Babu wanda ya san ka kai ɗan adam da hanyar da zaka rayu da inda zaka samu mafita a rayuwarka da matsalolin da zaka iya fuskanta da inda zaka magance su irin ubangijin da ya halicce ka, sai fiye yin halitta Annabi Muhammad wanda Allah ya turo maka. To malamai su suka san maganganun Allah da na manzon Allah, suka karanta tarihin magabata, suka san yadda suka rayu, suka wanye da duniya lafiya. Da haka cikin komai muna buƙatar shawarwari da nasihohin malamai. Babu laifi wani mutum da yake da ƙwarewa da jarabawa ta rayuwa ya ba da shawara, amma in ya ba da ma'auna da abin da malamai ke faɗi. Idan muka fahimci cewa abin da ya zo da shi ya ci karo da addini ko yana zama zagon ƙasa ga addini ko al'ada ko wani abu, to yana da matuƙar kyau mai nazarci maganganun malamai mu auna, sai mu zaɓi mu ɗauki maganganun malaman, mu ƙyale magana wanda shi asali ba malami ba ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunin zamani, ya sa mu cika da imani, ba mu wanyewa da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.